Ke zuwa ranka idan ka ji an ambaci kalmar wife material? Shin mace mai addini ko wacce ta iya kwalliya ta sakawa a gaban mota? Ko kuwa mai ilimin boko da kuɗi? Ko kuma macen da take cin gashin kanta? Ko mai halaye na gari? A al'ummomi da dama, musamman a arewacin Najeriya, an daɗe ana danganta matar aure da mace mai bin al'ada da girmama na gaba da cika sharuɗan da iyaye ko dangi suka gindaya. Matsayin gidan da mace ta fito da tarbiyyar danginta duk suna taka rawa sosai wajen sanya namiji ya zaɓe ta a matsayin wife material. Amma a wannan zamani na yau, shin waɗannan abubuwan kaɗai sun wadatar? A wata tattaunawa da TRT Africa Hausa ta yi da Sheikh Adam Ibrahim Almadani, wani malamin addinin Musulunci da ke faɗakarwa kan zamantakewa a jihar Kaduna, ya bayyana cewa za a iya kallon wannan batu ta fuskoki biyu, wato ɓangaren addini da kuma yanayin zamaninmu na yau. Malamin ya tunatar da cewa a tsarin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu, wato dukiyanta, asalinta da kyawunta da kuma addininta. Amma ya jaddada muhimmancin fifita mace mai addini. Yau da gobe na tafiyar da kyawu, sannan dukiya tana iya ƙarewa, matsayin rayuwa kuma yakan sauya. Abubuwan da mazan yau suka fi baiwa muhimmanci. Amma mace mai imani da tsoron Allah da kyawawan ɗabi'a ita ce ke shimfiɗa kyakkyawar rayuwar aure mai ɗorewa. Sai dai Sheikh Ibrahim ya yi wata faɗakarwa mai matuƙar muhimmanci, inda ya ce akwai bambanci tsakanin samun ilimin addini da kuma rayuwa bisa koyarwar addini. Mace tana iya kasancewa mai tsananin ibada, amma ba ta da isasshen ilimin zamantakewa da dabarun mu'amala da mutane, ko saurin fahimtar yadda ake gudanar da gida a aikace. Idan muka koma ga zamaninmu na yau, masana zamantakewa suna cewa wife material ta gaskiya ita ce macen da ta haɗa ɓangarorin guda biyu, wato tana da imani da kuma kyawawan halaye, sannan tana da fahimtar rayuwa ta zamani. Wato macen da ta san haƙƙi da nauyin aure, ta san yadda za ta tunkari matsala idan ta taso ba tare da ta rushe gidanta ba, ta san mutuncin kanta, take kuma girmama mijinta, kuma ta fahimci cewa aure ba gasa ba ce tsakanin mace da namiji, illa haɗin gwiwa ne na gina iyali. Kuma fa batun bai tsaya ga kan mace kaɗai ba, domin idan muna maganar wife material, dole ne mu sako husband material a ciki. Aure ba nauyi ba ne da ke kan wuyan mace kaɗai, kowa yana da irin rawan da yake takawa. A ƙarshe, rayuwar aure mai ɗorewa ba a gina ta da laƙabi ko suna kawai, ana gina ta ne da soyayya, da fahimtar juna, da tsoron Allah, da mutunci, da haƙuri, da kuma haɗin gwiwa wajen sauke nauyi daga ɓangaren macen har zuwa namiji. Shin a ra'ayinka ko ra'ayinki, menene mafi mahimmancin abin da ke mai da mace ko namiji material na aure a wannan zamanin?